Sashen Hausa na muryar Amurka ke magana daga nan birnin Washington DC. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Muhammad Hafiz Baballe ne tare da sauran abokanan aiki. Muke farin cikin kawo muku wannan shirin da wannan safiya ta Asabar. Bayan labaran duniya za mu kawo muku shirin A Bari Ya Huce, amma kafin nan ga labaran duniya.
Jama'a, salamu alaikum, da fatan an waye gari lafiya. Yau ranar 29 ga watan Janairun shekarar 2022, ga labaran duniya, mai karantawa Sarfilu Hashim Gumel. Babban jami'in sojan Amurka ya yi gargaɗin cewa Rasha za ta haddasa raɓarewar lamura da mace-mace da kuma ɓarna ga dukkan ɓangarorin idan ta yanke shawarar warware saɓanin da ke tsakaninta da Ukraine ta hanyar amfani da ƙarfin soji. Babban hafsan hafsoshin sojojin Amurka, Janar Mark Milley, ya ba da wannan gargaɗin a jiya Juma'a yayin wani taron manema labarai da ba kasafai ba aka saba yi a ma'aikatar tsaro ta Pentagon tare da sakataren tsaro Lloyd Austin, inda dukkaninsu biyu suka dage cewa za a iya kaucewa afkuwar bala'i idan Moscow na son ja da baya daga inda take. Zai haifar da asarar rayuka masu yawa, kuma za ku iya tunanin yadda hakan zai iya kasancewa a cikin birane masu yawan gaske, in ji shi. Zai zama mai abin tsoro, zai yi muni, amma kuma ba lalle ba ne. Gargaɗin Amurka na jiya Juma'a na zuwa ne a daidai lokacin da ake ganin takun saƙa tsakanin Rasha da Ukraine ya kai wani matsayi. Nau'in Omicron na cutar coronavirus mai saurin yaɗuwa a faɗin ƙasar Amurka ya haifar da adadin mutuwar Amurka fiye da lokacin da guguwar nau'in Delta da ta gabata, tare da yiwuwar mutuwar da ci gaba da karuwa na kwanaki ko ma makonni. Yawan mutanen da cutar coronavirus a Amurka ke kashewa yana hawa tun tsakiyar Nuwamba, ya kai 2,267 a ranar Alhamis, kuma ya zarce ƙoƙoluwar da aka taɓa kaiwa a Satumba na 2,100, lokacin da Delta ta kasance mafi girman nau'i a Amurka. Yanzu ana kiyasin Omicron da ke da alhakin kusan dukkanin ƙwayar cutar da ke yawo a cikin al'umma. Kuma ko da yake ba ta da illoli sosai ga yawancin mutane, kasancewar tana da saurin yaɗuwa, hakan na nufin yawancin mutane za su kamu da rashin lafiya, kuma wasu za su iya mutuwa. Labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na muryar Amurka a birnin Washington DC. Ƙawayen ƙasashen Turai sun amince jiya Juma'a kan samar da shiri cikin makonni 2 kan yadda za a ci gaba da yaƙi da 'yan ta'addar ƙasar Mali. In ji ministan tsaron ƙasar Denmark, bayan da Faransa ta ce halin da ake ciki a gwamnatin Mali ya zamanto ba za a iya ɗorewa da shi ba. Rikicin ya ƙara ƙamari tsakanin ƙasar Mali da ƙawayenta na ƙasa da ƙasa, bayan da gwamnatin mulkin sojin ƙasar ta kasa shirya zaɓe bayan juyin mulkin da sojoji suka yi sau biyu. Haka kuma ta tura wasu 'yan kwangilar soji masu zaman kansa na Rasha, wanda wasu ƙasashen Turai suka ce bai dace da aikinsu ba.
Labaran duniya kuka saurara daga nan sashen Hausa na muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma sai a gyara zama domin jin shirinmu na gaba.
Masu saurari, Assalamu alaikum, barkamu da asuba, barkamu kuma da sake saduwa da ku a wani sabon shirin A Bari Ya Huce.
Wanda masu iya magana kan ce shi ke kawo da rabon wani.
Na ce musu ban da tsara, amma wani wani yayi da ni. Stylin su waƙa ne sai sa bai da tsada. Maganganun da suke yi cikin rap bai da mana, ni ubansu ne amma suna kunyan kira ni baba. Na gama blessing ku duka, na kwashe muku lada. Kai namiji ni karama, na kiran ka nyama, karɓi pen zara fita min gaba na baby tashi kwana. Manta da kuna ma waye san ka gana an ga folin ka kamar Gaba tun da ni ka zaga, tube min riga na, fita min gida na. Baka yawa ni ka fara kai ka je ka tara karɓi wanka kara wulga mai ya kama me ya kai ka China. Ai ka je cin tana in ka nuna to ka zo ka nuna muna ikon ka daga filin kiyama kai ne gaban siyama. Wasu ba su samu dace, suka ga mu raya bace. Na ce musu ban nasara amma wani wai yayi da ni. Ciki su waye isa ya ja da ni, da kuce mishi ya manta da ni. Wani na ce musu ban nasara amma wani wai yayi da ni. Ciki su waye isa ya ja da ni, da kuce mishi ya manta da ni. Wani na
Masu saurare, Assalamu alaikum, barkamu da asuba da fatar an waye gari lafiya, na gwamma an tashi lafiya.
Lafiya kalau, alheri, ya wurin naku?
Lafiya lau, ya New York?
New York ga New York da she sanyi.
Na ga ana zazzaga dusar kankara kuma daga jiya zuwa yau.
Ai ba abin cewa kawai.
Da alama bana dai kan dusar kankarar nan za a yi ta, na ga bana tana ƙara.
Ina gaya miki sati gaban biyu ke dan Asabar da Ladi wani irin sanyin da ake yi a nan New York ba dama aiki.
Kai, ba dama. Kwarai da gaske, ana wani abu washi
Washi sanyi.
Allah ya sa mu ga bayan abin da ya zama da farin ciki da daɗi kuma shine ana sanyin nan kuma corona tana ƙara sauka. Ana raguwar yaduwar corona, don nan a nan DC ma jiya ana magana cewa an samu raguwar yaduwar ta da kusan kashi 60 da cikin 100.
Da dai magana da wata da ita ma take irin wannan fafutukai, ita ma ta faɗi min ta ce an samu raguwa, amma ƙarfin abin da ya taimaka shine wannan abin da ake ce ma booster shot, rigakafin nan na ƙara kuzarin wancan da aka maka da baya.
Yawa, to a nan ɗin ma ita magajin garin DC ɗin nan ita ma ta ce waɗanda ma'aikata, tun da nan dai DC ya kasance kamar Abuja mu a Najeriya. Suna ana magana cewa dole sai ka yi shi tukuna.
Ofisoshin gwamnati haka ma yake a
To wannan lamari na gwamma akwai sauran aiki.
Gaskiya ba ƙarami ba ma, Allah kawo ƙarshe wannan al'amari.
Amin, Allah ya sa mu ga bayan wannan lamari.
Amin.
Yau ba ni na gan wankan kina san kin waye, kina gwada mana zafi. Ni na gan kwalliyan kina san kin waye, kina gwada mana zafi. Ni da baby da mun tun dace har an daura mana aure. Yau ni ma na yi dace da mai sunaye. Yau ni ma na yi dace da mai sunaye. Na yi dace da sweetie. Allah ne ya haɗa ni da mai sunaye. Ya haɗa ni da mai sunaye. Eh, ni magani da mai sunaye. Ni magani da mai sunaye. Ai ni ma na yi dace da mai sunaye. Na yi dace da mai sunaye. Ina nake faɗi miki duka rap ne. Baby, we are meant to be. You know be like ne. Ni da ke da man da wa kamar an stamp ne kan WhatsApp kullum to muna chat ne. Flex da swag ka nan duka work ne. Dadin baki da kake mata nan duka map ne. Zo ka try zan sake maka slap ne. Kowan kwata ku duka muna kira shi stack ne. She be my face zunubi, she no be then can cut and paste zunubi. Aduwan ta ma yana iya cire zunubi. Bakina bai wari domin tana brush mini. She dey flex to the front and the back zunubi. Aka taba ganta tana sa skirt mini. Duba ina sing ki back mini. Eh? Kika gani ki clap mini. Kin ba gaba na ya faɗi zo ki catch mini. In kina so ma ki kai ni ki sa prison. Duba. Ni na gan wankan kina san kin waye, kina gwada mana zafi. Ni na gan kwalliyan kina san kin waye, kina gwada mana zafi. Ni da baby da mun tun dace har an daura mana aure. Yau ni ma na yi dace da mai sunaye.
To baba, bakon da muka raka ya dawo.
Gali GH.
Yawwa, Gali. Dama mun yi alkawarin cewa za mu zo mu dora inda muka tsaya da hira da Baraka ta mana da shi, sabili da haka zuwa an jima za mu shigo da shi wannan zaure, amma kafin nan, kamar yadda muka saba, bari mu buɗe wannan babi da mika gaisuwar ta'aziya zuwa ga babbar sakatariyar ƙungiyar kare hakokin mata da ƙananan yara da ake kira Rafa, Hajiya Sa'adatu Madi, domin rasuwar mai gidanta Dr. Shehu Madi, wanda Allah ya yi wa cikawa ranar Talata. Allah ji kansa, Allah ba dangi da iyalin shi duka baki ɗaya jimirin rashin, mu kuma ya kyautata namu ƙarshen. Sai kuma gaisuwa fata alheri da taya murna.
Ga iyalan Dr. Musa Bara'u Gamji, wanda ya aurar da 'ya'yansa Habiba Musa Gamji da angonta Ashiru Lawali, da Saratu Musa Gamji da angonta Shafi'u Abdulmalik, da kuma Asiya Bello ɗan Kande da angonta Manir Sa'idu Bawa, waɗanda aka ɗaura wa aure jiya a birnin Gusau. To Allah ya sa an yi adace, Allah ba da zaman lafiya da albarkar zaman tare.
Amin, amin. To sai kuma wannan gaisuwar fatan alheri da kuma bangajiya zuwa ga Alhaji Sani Zango Ibadan da Alhaji Bala ɗan masallaci Bodinga da Alhaji Haruna Turaki na ɗaurin auren 'ya'yansu Rukayya Alhaji Sani Zango Ibadan da angonta wato Ahmad Yahaya. To muna musu fatan alheri, Allah ba da zaman lafiya kuma Allah ya huta gajiya.
Amin.
Sai kuma fatan alheri da ban gajiya zuwa ga ƙungiyar 'yan asalin Kabo a Kano da suke zaune a wurare da dama a Najeriya. Da farko dai wato gaisuwa zuwa ga chairman na wato Kabo Zundi Association, Alhaji Adamu Salisu, da kuma Alhaji Aminu Karansi shine mataimakinsa, da Alhaji Yusuf na Umma, da Sarkin Fulani Masanawa, da Alhaji Musa Garo wanda shine kakakin wannan ƙungiyar da ke a jihar Kaduna. To muna muku gaisuwa da fatan alkhairi.
To amin, Allah sa an tashi lafiya. Ka san na gaya maka Kabo can garinmu ne, can na fara makarantar firamare.
Allah sarki.
A zamanin Mungo Park.
Ayya, gaskiya. Ki ce zamanin ku aka yi dangaraba. Matafiya a dawo lafiya.
To baba, bari mu taɓa gidan sarauta. Gaisuwar fata alheri da taya murna ga masarautar Gaya domin naɗin sabon sarkin Gaya da za a yi wato yau, mai martaba Dr. Aliyu Ibrahim. Wanda gwamnatin haka ne, wanda gwamnatin Kano a Najeriya ta naɗa shi akan gadon sarautar Gaya bayan rasuwar mahaifinsa Alhaji Ibrahim Abdulkadir a cikin watan Oktoba shekarar da ta gabata. To yau ake wannan naɗin sarauta, muna fatan za a kammala dukkan shagulgula lafiya. Allah ya taya riko, Allah kuma ya sa a gama da al'umma da kuma wannan duniya lafiya.
Amin sun amin. Kin san an gayyaci sarkin Hausawan Accra, wanda shi ne zai wakilci Hausawan Ghana a gurin wannan sarauta a Gaya.
Gashi kuma su kuma suna
Sai a Kumasi za a yi wannan buki na cika shekaru 12 da naɗa wato sarkin Zango mai martaba Sultan Umar Faruk Sa'id, wanda yake cika shekaru 12 shi kuma a yau ɗin nan ake wannan bukin a birnin Kumasi. Kuma Umar Faruk Sa'id wato a wancan shekaru 2 da suka wuce aka yi niyyar za a yi wannan bikin na cika shekaru 10, amma Allah da ikon shi annobar corona ta hana. To ya yi amfani da ɗan abin da aka tara na yin wannan buki aka siya abinci aka ba talakawa a wancan lokacin. Akan haka muna addu'a Allah ƙara sarki lafiya, Allah sa a yi buki lafiya kuma a rabu da jama'a lafiya.
To a masu to baba, a lokacin da muke shekara take karewa kuma abokin aikinmu babban amininsa wato shi Hassan Maina Kaina, amininsa Alhaji Haladu Sani da aka fi sani da Salli, mai martaba sarkin Potiskum Alhaji Mai Umaru Bubaram ya naɗa shi a matsayin sadaukin Potiskum a jihar Yobe. To muna addu'a Allah ya taya shi riko.
Amin sun amin.
Yawwa, Allah ya sa a gama da al'umma lafiya kuma Allah ya sa wannan mukamai duka da muke taya murna ɗin nan su amfani talakawa ko?
Amin, ƙwarai ko, ai shine babban aikin.
Assalamu sallaman ala Musa, sallaman ala Ibrahim, kyan baƙo sallama babu sallama mugu ne. Allah ka haɗa mu da mutane, Allah ka raba mu da mutane. Wani mutum abun ƙauna ne, wani mutum abun tsoro ne. A daɗe ana yi sai gaskiya, ƙarya ku dai take ba ta iya. Mai rabon ganin baɗi ko ana daka ta a turmi sai ya gani. Ai na gaya muku zakaran da Allah ya nufa da shara ko ana muzuru ana shago sai yayi. Rika da ƙarfi Alhaji Haladu Sani Salli, yau Allah ya maka sadaukin Potiskum mijin sahu raba gaba da gaba ba. Na gaya masa ko ta baya sai an shirya.
To baba, sai kuma gaishe-gaishe, bari nan da nan mu shiga cikin rumbun wasiƙu da muke samu ta hanyar imel, sakonnin Da muke samu domin miƙa gaisuwar fata alheri ga ma'abota sashen Hausa da kuma wannan shiri na A Bari Ya Huce. Muna miƙa gaisuwar fata alheri da fata an tashi lafiya ga Dalhatu Man Jos Gobir, Samaru Zaria a jihar Kaduna, Najeriya, sai kuma Yusuf Mai Shayi Samaru Bus Stop Zaria, da Hafiz Ismail Usman Imani Hayin Dogo, sai Injiniya Muhammad Usman, shugaban ƙaramar hukumar Sabon Gari, jihar Kaduna, da Gidado Adamu, ciyaman na Daɗi Motors Kwangila Zaria, sai Sheikh Mohammed Jamil Albani, DG na Interface jihar Kaduna, da kuma abokin aikin shi Reverend Joseph Hayab, shugaban ƙungiyar kan na jihar Kaduna, da walin Samaru Zaria Alhaji Kabiru Baballe Kasuwar Dare, sai Alhaji Ma'azu Gyaza, daraktan kamfanin Farmers Escort Samaru Zaria, sai Barista Shamwilu Mohammed Nasir, Chief Imam na babban masallacin Samaru, da Alhaji Abubakar Baba Samaru Zaria. Daga ƙarshe muna miƙa gaisuwar fata alheri ta bari ya huce ga dukkan mambobin ƙungiyar matuƙa motoci da ƙungiyoyin da suka shafi harkokin sufuri na Samaru Zaria da aka fi sani da Samaru Peace and Unity Association.
Masha Allah.
Wato Samaru ƙungiyar zaman lafiya da haɗin kai.
Da haɗin kai, na'am.
Yawwa.
To madalla. To ni kuma bari mika wannan gaisuwar abar ya huce da kuma na sada zumunci zuwa ga Usman Shitu Mahuta da Gali Sirajo Faki da Malam Malam mai zanen hula Gololo da Baffa Haruna Bajoga da Lawal Shah Iskawa Katsina, wato da kuma Injiniya Sama'ila Zaga da Usmanu Dan Fulani Mararraban Yawuri da Ado Salati 10 ga Annabi da matansa Jamila da Fatima da kuma Alhaji Abbas Baffa Chalidi da Isa Lawal Girgir, magajin garin Girgir, da Sani Cindo da kuma masu gabatar da shiri Alheri Grace Abdu da Baba Yakubu Makeri da dukkacin ma'aikatan sashen Hausa na Muryar Amurka. Sako daga wato Sani Mai Lange-Lange ya wuri. Sai kuma gaisuwa daga wato Aliko Auta Kafinta Yalwa Gindin Akwati Barkin Ladi, jihar Filato. Ya ce a bika mai gaisuwa zuwa ga Buba Yero Kura Birom da Alhaji Kabiru PRO tare da matarsa Fatuma a gindin akwati, da Umar Garu da matansa Hauwa a gindin akwati, da Usaini Dangote da matansa Aisha Karasuwa jihar Yobe, sai kuma Ibrahim Musa Wada da Bashir Tela Lafiyan Bari Bari da JT Lauji Kaduna da Yakubu Bello Lukulere Boman, da fatan an tashi lafiya.
To amin sun amin. Baba, aka ce komai kirkin ka baka gama kasuwa da gaisuwa, sabili da aka bari mu ja birki na a wannan zangon na gaishe-gaishe domin shigo da wannan baƙon da yake zira maka ido.
Ai shi ne.
Ya wata ga baraka da bakon namu.
To a cikin waƙoƙi wacce ce bakan damiyarka?
Ina da Wallahi, actually is one of my favorites, yana cikin waƙoƙin da na fi so. Sannan ina da Wani Ne Gani, ina da Mai Suna is actually one of my favorites, yana cikin waƙoƙin da na fi so.
Ina nake faɗi miki duka rap ne, baby, we are meant to be, you know be like ne, ni da ke na mandewa kamar an stamp ne kan WhatsApp kullum to muna chat ne, flex da swag ka nan duka wack ne, daɗin bakin da kake mata nan duka maf ne, zo ka try zan sake maka slap ne, kowan kwata ku duka muna kira shi sack ne, she be my face zunubi, she no be then can cut and paste zunubi, addu'an ta ma yana iya cire zunubi, bakina bai wari domin tana brush mini. Yau ni ma na yi dace da mai sunaye, na yi dace da sai Allah ne ya haɗa ni da mai sunaye, ya haɗa ni da mai sunaye.
Sannan ina da Wani Ne Gani, which is actually also one of my favorites.
Yau wato wani irin ƙalubale ake fuskanta a harka ta waƙa?
Kalubale ne yana nan ne a rayuwa abin da to ta ɓangaren mu haka dai, sai in ce da is the way kamar irin yanayin da ake treating mu ba, I don't know whether to take a Ghana ko ta community mu inda muke kuma muna harkan waƙa, kamar irin the kind of respect ko irin kallon da ake muna sometimes is actually kind of discouraging. Gaskiya ba wani abu ne da yake kara muna Zo ba, saboda in kaddara misali dai, saboda ina waƙa haka, za ki ga mutane da dama irin kallon da za a dinga maka saboda kawai wai kana waƙa, ka zama yaron banza kenan, ka zama ghetto boy, ka zama dai dan iska, wani abu dai makamancin haka.
Ba a yi muku kallon mutanen arziki.
Kamar irin kallon da za a dinga maka a society. Kin ga akwai wurare ma da ba za ka iya shiga ba, akwai irin mutanen da ba za ka iya ma'amala da su ba saboda kawai kana harkan waƙa. Sannan kuma usually, kin ga misali idan na je zan kera waƙa studio, I definitely have to ina bashi ta wurin saboda ina biya sannan yin recording. Idan na gama recording na zo zan yi promoting din wakan, sai shi kuma na yi bashi a nan, saboda ba duk inda za ka shiga da waƙa ne kawai za ka karɓa haka kawai a ce za a yi promoting kawa, sai ka saka kuɗi. Sannan idan misali na ce zan yi shooting video clip haka, shi ma tsada ne da shi. Bayan na gama video clip na ce for instance zan je da shi a telecast, shi kuma lalle ne sai na ba da wani abu. Kin ga zan yi waɗanda ababa na at the end of the day, for instance wakan ya dan yi trending haka dai kadan, mutane a zo kuma ana nema na wai za a yi program ko za a yi show haka, ana nema na kuma wai ni ba ni da dama in nuna na karɓi kuɗi ko ba ni da dama in nuna abin da ni nake so in karɓa. Wasu sai su ɗauka, eh, mu da kai ne a nan, gashi gashi mun yi supporting ɗin ka kafin ka kai inda ka kai, kuma mu ce za mun neme ka a wasa ko wani abu makamancin haka, kuma ka dage lalle lalle sai ka karɓe mu haka ko ma ka karɓe mu. Akwai wasu ma da kana mu'amala da su, za a neme ka wani abu makamancin haka, kuma babu dama ka ce wai za ka yi shanin kuɗi ko za ka kin gada wani abu dai makamancin haka.
Kenan a taƙaice waƙa a Ghana ba ta fita, ba a samun kuɗi da waƙa.
Saboda kafin kai matsayin da kai ka sani ko wani abu bashi na yi, ba haka kawai na tashi like na same shi ba. I wasted my efforts, my resources, my money and stuff like that. Sai kuma ka zo ka neme ni kuma idan na yi shanin kuɗi da kai kuma ka ce a ni ba ni da kirki, wani abu, ina da girman kai, me yasa na haka haka haka. Waɗannan kuma wani ƙalubale ne da wani bi muke fuskanta ta ɓangaren mu. So ya sa respect na sometimes haka is not that reciprocal. Kinga daga bayanin da na muke, ba wai benefit ne yana zuwa, amma ta wani ɓangare kuma irin kalubalen da irin muke fuskanta kenan. Amma on the other hand kuma dai akwai so many benefits da wani na nan, for instance idan an kira ka, akwai yawanci da dama ko irin yan Najeriya haka ko mutanen Ghana ma, idan aka kira ka wani ya nemi zai collaboration da kai haka, wasu na nan kana iya ka samu kuɗi. Idan an neme ka ba advertising and stuff like that, kana iya samu. Kawai dai na yi magana ta ɓangaren ƙalubale da muke fuskanta.
Eh, ni magani da mai sunaye, ni magani da mai sunaye, ai ni ma na yi dace da mai sunaye, na yi dace da mai sunaye.
To baba, ka ji gogon naka.
Ai ba dama, ana sha'awar waƙoƙinsa ƙwarai da gaske.
Ayya, ayya. To Allah ya bashi nasara ga wannan buri nashi, Allah bashi nasara.
Amin.
To baba, yau labarin da zan baka labari ne na abin da muka saba gani can da daɗewa muna yara, idan aka daɗe ba a yi ruwa ba aka Yawa, akan zo.
Ya zo mu ji shi.
Ban san ko ku a Ghana akan yi roƙon ruwa ba idan aka zo.
Kwarai kuwa.
Yawwa.
Ana yi sosai ma.
Yawwa. To wannan shi kuma labari ne daga Abdullahi Adamu Sokoto. Wai ya ce wai wani bayarbe ne, kaji Alhaji Abdullahi shi kuma yau ya
Zai ɗauko rigima.
Yau ya ɗaga ma Fulani da bare bari kafa.
Ya faɗa can.
Kilo de. Wai ya ce wani bayarbe ne, kaga da mai masaukin baki baban gida Jibrin da Hassan Tambuwal. Kasan duk suna jin Yarbanci, to kilo dai bari.
Da kuma babban wana Abubakar Junaidu.
Yawa, joko shine zauna ba, to zauna ka sha labari, joko joko.
To
ku joko ku sha labari.
To.
Ku joko ku sha labari. To wai wani bayarbe ne ya iske ana taron roƙon ruwa.
Ka san rashin ruwa ya rashin ruwa, akan je ko a je a wuraren ibada ko tsofaffi su fita ko yara dai, akan yi salo-salo na yawwa na roƙon ruwan nan.
Haka.
To shi kenan, da aka je wurin roƙon ruwan nan, sai aka yi amfani da wannan lokaci a yi tara kuɗi domin gyaran masallaci ko kuma abin da ya jibinci ayyukan ibada. To shi kenan, mutane suna ba da sadakar, wannan ya ba da 10,000, wannan ya ba da kaza, daga mai ₦500. Shi kenan sai shi wannan ɗan Yarbawan sai ya ɗauki, ana babba da kuɗi kamar yadda na ce, 1,000, 500.
Eh, haka, irin kaman gidauniya.
Yawwa, shi ma dan kar a ce ba a yi da shi ba, sai ya ɗauki ₦100 ya ba da. Ya mika, eh, ₦100 ya miƙa bayar me.
100?
An daɗe ba yi ruwa ba. To da aka yi na gaba. Da aka yi wannan ko roƙon ruwa, Allah ya karɓa. Allah ya karɓa.
Alhamdulillah.
Shi kenan aka kwana maka ruwa. Aka dingi ruwa, aka dingi ruwa, aka dingi ruwa kamar da bakin ƙwarya. Kenan da ya fita da safe, ɗan Yarba ya fita da safe, sai ga gano shi ɓangare ɗaya ya faɗi.
Ai, ruwan na 100 ma kenan.
Yawwa ne. Sai ɗan Yarbawa ya bushe da dariya, ya buɗe yana ta dariya, yana ta dariya. Sai bayar me ke ta dariya ke ta yake, sai makwabtan suka fito suka ce a'a, a cikin gida aka fita aka ce a'a, da katanga shi ta
Allah sarki. Wannan asara da ya same ka?
Eh, me yake ba shi dariya? Sai ce kaga ni ₦100 kawai na bayar. Da a ce ba ₦100 na bayar ba, ashe da ginin nan ya zube.
Da gidan gaba ɗaya zai rushe.
Wai yanzu abin da yake ba shi dariya, wai yana tunanin wanda ya ba Wanda ya ba da 10,000, irin ɓannan da ruwan zai mishi.
Waɗanda suka ba da 10,000.
Shi ga shi 100 kawai ya bayar. Katanga ta faɗi.
Na 100 da ya samu katanga ta faɗi.
Na 100 ne, asarar 100 ya yi, da a ce ya bayar da yawa. Ba karamar ɓanna zai yi ba.
Yo Allah, shi ba irin fahimtar ki kenan.
Baban, za a yi sadaka a yi tsakani ga Allah.
Gaskiya. Ka a sa wada ba zuciya.
A riba da yawa za a samu. Alherin da yawa za a samu, ba za a kila da bai bayar ba da gidan ya rushe.
Kila da katangarsa bata faɗi ba.
A'a, kila da gidan ya rushe baki ɗaya.
Oh, a wai ina maganan irin tunaninsa.
Irin tunanin.
Tunda ya bayar ne ai ya siya na 100.
Wato na ce to ina ma a ce da bai bayar ba da gidan ya rushe fa, ya bai tunanin ta haka ba, sai ya tunanin kila aka sace ba zai ba da ko sisin kobo ba.
Wayo Allah.
To da kuma ya fita sai ya je ga wanda ya ba da 1,000.
10,000 ga gidan shi da nan ba matsala.
Ba matsala, ya ce ashe yau ya gane kuskuren shi, nan gaba aka sake zai ƙara.
Sai ya ba da 100,000.
Na ga malama shi na ta gaba da hannu, sabili da haka za mu ja birki dan yanzu a madadin
Baba Yakubu Makeri.
Alheri yake muku fata alheri da kuma fata Allah ba mu lafiya da zaman lafiya da abin da lafiya za ta ci da alheri.
Na ce musu ban nasara, amma wani wai ya yi gani.
Wannan shirin na zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na muryar Amurka a birnin Washington DC. Ga masu sauraron ma jamhuriyar Nijar, za ku iya sauraron ma tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5. Baya ga haka, a koda yaushe ake so, za ku iya zuwa shafukanmu na intanet, wato a voahausa.com ko kuma sashin hausa.com, ko kuma shafukanmu na sada zumunta Facebook da Twitter domin sauraron shirye-shiryenmu, inda za ku kuma iya yin tsokaci da bayyana ra'ayoyi. Kuna kuma iya aiko mana da saƙonni ta hanyar imel a sashin hausa@voanews.com. Da haka ne kuma muka kawo ƙarshen shirin namu a wannan lokaci, sai kuma da rana ku ji abokanan aikinmu da wani sabon shirin da ya haɗa da Adawo Lafiya, shirin da ke faɗakar da al'umma kan abin da ya shafa harkokin sufuri. Za ku iya samun ƙarin haske kan dukkan rahotannin da muka gabatar, har ma da ƙari a shafinmu na intanet voahausa.com da kuma shafinmu na sada zumunta Facebook da kuma Twitter.
Yanzu a madadin dukkan waɗanda suka ba da gudunmawa ga nasarar wannan shirin da suka hada da Julie Gresham da ta haɗa shirin da ba da umarni. Muhammad Hafiz Baballe ke sallama da ku a wuni lafiya.